Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Lafiya Uwar Jiki. Shiri ne da yake zo muku daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Haka kuma shirin Lafiya Uwar Jiki yakan gayyato muku likitoci da masana kiwon lafiya da dai sauransu. Sunana Bello Yunusa, wanda zan jagoranci shirin. Masu kallon mu, yau shirin namu ya samu bakoncin Aliyu Muhammad Jarida, wanda ba kowa bane, bako ne na cikin gida, inda za mu tattauna da shi kuma akan mahimmancin karatu da kuma aikin lafiya ga rayuwa ɗan adam. To, Malam Aliyu Jarida, barkanmu da shigowa cikin wannan shirin.
So barka, Malam Muhammad Bello Yunusa.
To, amma kafin mu garzaya cikin shirin sosai da sosai, za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin zai ɗaura. A dakace mu. Barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Lafiya Uwar Jiki. To, Malam Aliyu Jarida, ɗan gwagwarmaya kuma mai fashin baki akan al'amura da suka shafi yau da kullum.
To, yau fashin bakin namu
yau ya zo akan
Ka kawo ni gidanku na masu kula da harkar lafiya.
To, ai a matsayin ku na 'yan jarida, ai kuma 'yan gwagwarmaya, ko da yaushe za a iya tsintar kai a inda ba za a iya ba da shawara, a ja faɗakar kuma a ilmantar akan abubuwan da aka sani.
Wato dai karin maganan nan kake so ka ce na da ake cewa ba a rasa nono a raga?
Yawwa.
Lalle ba a rasa nono a raga, in dai ɓangaren 'yan jarida ne, ba ma rasa abin faɗa.
Gaskiya ne wannan.
Akan ɓangarora da dama, ba za mu ce ko ina ba. In ka ce ko ina, Allah shine mai ko ina kuma shine mai komai.
Haka ne wannan magana.
Dole za ka tara akwai inda mutum yake da gazawa, amma a bisa al'ada an san aikin, an san 'yan jarida da wato baiwa ta rasa. Yana da wahala kaga ɗan jarida rasa abin faɗa akan kowane irin ɓangare ka taɓo shi.
Gaskiya ne.
So wannan shine dalilin da ya bani damar zuwa. Watakil ba za a rasa abin da zan iya cewa ba, duk da na ji maudu'in da ka ce kamar za mu tattauna akan abin da ya shafi muhimmancin karatun lafiya da kuma shi kanshi aikin lafiya ɗin.
karatu lafiya shi kanshi aikin Lafiya ga rayuwa.
To kaga Wannan maudu'i ne gaskiya mai matuƙar muhimmanci, kuma ni na ji daɗi sosai da ka bani dama ka gayyace ni domin tattaunawa akan wannan abin da ya shafi karatu da kuma shi kanshi aikin lafiya. To, ala ayyi halin gaskiya, shi karatun likitanci ko shi ne karatun lafiya da Hausa.
Ai duk ɗaya ne ai, da likitancin da lafiya duka za a ce lafiyan. In ka ce likitancin, ka yi shi daidai ne ma, tunda shi ma da Hausa ka faɗa. In ka ce lafiya, shi ba ka faɗe shi da Hausa, ya ci ma daidai ne, kuma duk masu kallon mu na san za su fahimta.
To, ala ayyi halin dai, shi karatu, kowane irin karatu karatu ne, karatu za a kira shi da shi, sai dai bambancin shi ne wane iri. To, duba da yanayin yadda ka gabatar da shi maudu'in da za mu tattauna, nuna cewa za mu yi magana akan karatun, amma me na lafiya. To, karatun lafiya, idan za mu faro abin daga tushe, za mu iya cewa karatu ne da yake samo asali tun daga mataki na secondary school, wato makarantar da za a ce ta ci gaba da primary school. Mutum zai iya yanke me zai yi tun a primary school, amma dai tantagaryar matakin da za ka iya sanin cewa yanzu ya kamata in koma ɓangaren da ya shafi lafiya tsantsa in yi karatu, to wannan matakin daga secondary school yake farawa. Kuma a secondary school ɗin shi ma a abin da ake cewa senior section, wato sashen secondary babba kenan.
Babba,
Eh, ka san akwai secondary karama, Junior kenan, sannan kuma akwai secondary babba, senior section kenan.
Junior. A senior section, a nan mutum zai zaɓa duk wani idan ka zaɓi engineer,
Yawwa, a nan za ka ga physics, chemistry, biology,
agric.
To, duk abin da ya shafi ɓangaren science subject, ma'ana darussa na kimiyya, to za ka same su ne a ɓangaren Senior section na wato matakin sakandare babba kenan.
Ɓangaren a nan ɓangaren science.
Amma lokacin da kake jiniya, carkacakaf da wanda yake karatun likitanci, da wanda yake karatun accounting, da wanda yake karatun law, Engineering, mass com, Ko me kake karatu, duka aji ɗaya za ku ganku.
Engineer.
Amma daga lokacin da kuka bar wannan matakin shekara 3 na farkon secondary, kuka je zuwa matakin uku na gaba da za ku gama, to a nan ne za ka samu wannan bambancin, an raba. Idan law za ka yi, kana can ɓangaren yan art. Idan mass comm za ka yi, kana ɓangaren yan art. Idan ka ko ma me za ka yi dai, kana ɓangaren. Amma idan tun a nan kake da ra'ayin cewa za ka canza, shi karatun likitanci shi ne kaɗai karatun da a nan gurin za ka iya canzawa. In baka canza a nan ba, to za ka sha matuƙa, yana ma da wahala ma ka karanci likitanci bayan ka gama
Kana nufin daga shi
Daga matakin secondary babba. Daga lokacin da ka shiga senior section, ma'ana aji huɗu A secondary, SS1 kenan.
SS1.
To a nan ne za ka ce, to tun da zan karanci likitanci, bari in koma ɓangaren 'yan science, inda za ka je ka samu physics a matakin farko, ka samu chemistry a matakin farko, biology a matakin farko, da abin da ya kama da wannan. Amma the moment ka gama secondary school, baka san wayannan ba, sai da ka je maybe high institution, ma'ana makarantar gaba da secondary, sai ka ce, to yanzu nake so zan karanci lafiya. Kaga ka ɗauko da laba ga
Eh, ka in katse ma abun nan, ka san ba sai ka je jami'a ba. Kila ai akwai jarabawa da ake yi ta gama secondary, wato WAEC, wanda idan kana science, dole sai dai in ka yi rajistar su physics din, su chemistry din, su biology din, sannan za ka iya samun ma gurbin a baka a jami'a, a baka course din da ya yi related to science din, tunda ba tun
Eh, ana samun haka, kuma hakan ma ne. Kawai yanzu ka san mun shigo wani society, wato zan ce da Hausa wasu al'umma, wani yanayi muke ciki wanda ka gane mutum ne zai zo bai yi science din a secondary school ba, sai da ya gama a ƙara kakaf, yana batun ya je jami'a ko wata dai makaranta ta gaba da secondary school, sai ya je yana ra'ayin likitanci. Kuma shi takardar nan da ka karanto ta WAEC da NECO da ake cewa, shi ba ta lafiya ba ta science gare shi ba misali. Sai ya ce to bari ya je ya sake yin wata jarabawan, kuma ya yi ta WAEC din da NECOn ta lafiya, ta ɓangaren science kenan. Kuma in aka yi sa'a ya ci, kuma shi kenan fa, sai ya ce shi can
To ina ga wannan ya fara gini ta sama ne.
Yawwa, to kaga duk wanda ya fara gini ta sama, ai kaga babu magana.
Gaskiya ba magana.
To wannan shine matsalar da ake fuskanta ga ɗalibanmu, kannanmu, tunda mu mun wuce wajen yanzu, sai dai mu ce kannanmu masu tasowa. Yawwa, to wannan shine matakin farko ga duk wani ɗalibi ko uba da yake son ɗansa ya yi karatun lafiya, ko uwa da take da burin yatta ko ɗanta ya yi karatun lafiya. To matakin da za ku ga cewa kun jajirce ɗanku ya fara da shi shine tun a matakin senior section, wato aji huɗu a makarantar sakandare, ko kuma mu ce aji ɗaya a ɓangaren sakandare babba kenan. Wannan shine matakin farko da ya kamata yaro ya fara sanin me ya kamata ya karanta. Idan law kake so, to anan za ka sani. Idan kuma lafiya kake so, to wannan mataki na farko kenan. Kuma wannan matakin da mace da namiji duka ya shafe su. So mataki na biyu kuma shine bayan an samu an ci nasara akan wannan ɓangaren, akan abubuwan da muka faɗa, tun da ɓangaren lafiya muke, kaga iya a science ɗin za mu yi magana. Yanzu zan iya tunowa da akwai wata wani ɗan wata yarinya da na taɓa ganin ana ta gwagwarmaya a gidansu, ana cewa, to yanzu ke me zaki karanta? Ta ce ita lafiya za ta karanta. Kuma yarinyar nan secondary school ɗin da ta yi ta gama, ta yi WAEC da NECO ta rubuta, ita abin da ta karanta shine ɓangaren art. To kuma yanzu ita a rayuwarta lafiya take so ta karanta.
Amma iyayenta sun
Su kuma iyayen sun ce su gaskiya ba su da ma kuɗin da za su ɗauki nauyin karatunta. Sai na ce, to yanzu ki daina kallon
Ba su da kuɗin da za su ɗauki karatunta ko kuma karatun lafiya, ko su karatun
Ba su ma da kuɗin da za su iya ɗaukan nauyin ta yi wannan karatun da take so ta yi na medicine.
Na medicine ɗin gaba.
Sai ya ce to ni a raina sai na ce, to ita wannan ai ba ma maganan ma wai iyayen za su iya ɗauka ko ba za su, a'a, ita kanta inda ta faro abin ma kwata-kwata babu tushe. Tunda ke da kike da SSCE ta art, me ya kai ki ce kuma za ki karatun lafiya?
Ki ma yi tunanin wai za ki karatun wai Lafiya.
Eh, sai ta ce to ai zuwa za ta yi ta canza jaraba. Na ce to ke da baki da background tushe, yanzu idan aka ce menene abin da ya ƙunshi lafiya, za a ce biology, physics, chemistry. To yanzu kai ne ka tashi a gidanku, da ka tashi a gidan nan naku sai ka fita waje, Da ka fita waje sai aka ce, "Ya sunan babanka?" Sai ka ce baka sani ba. "Ya sunan mamanka?" Aka ce, ka ce baka sani ba. Aka ce, "A'a, to ina ne gidanku?" Ka ce baka sani ba kwata kwata.
Gaskiya.
A'a, wane ne kai? Bahaushe ne kai ko? Ka ce kai baka sani ba. To yanzu dan Allah nan wajen me za a ɗauke ka?
Akwai matsala.
Kaga baka san komai ba.
Baka ma san komai ba.
To yanzu wanda bai san biology ba, ma'anan ma biology ba a karantar da shi ba, ba a ma'anar physics ba a karantar da shi ba, chemistry ba a karantar da shi ba, duka wayannan abubuwan na matakin farko da ake so a sani, wanda za su zama matakai zuwa ga can inda ake so a kai, bai sani ba.
Bai san su ba. To kuma ka san yanzu musamman wani zubin ai kaga karatun akan so ai wasu ana discouraging ɗinsu daga gida. Wasu suna da yanzu kaga inda a ce an samu irin ita dai gaskiya kuskurenta da a ce a daga secondary ɗin ta fara da inda ta samu ɗan background da abin zai zo mata da sauƙi.
Samu ɗan background.
Yanzu kaga ko yanzu a batta ta ma iya samu ta ci JAMB, ta ci, kasan yanzu a jami'a fa kafin irin karatun su medicine ɗin nan da su nursing ɗin nan fa, a jami'a kafin ka samu a baka admission a kansu sai ka ci JAMB irin kusan 220 ko 250 haka.
Sha wuya. Something. Sosai ma.
To yanzu wanda bai taba shiga ajin biology da chemistry da physics ba, ta ina zai iya fuskantar JAMB?
To wanda ma ya shigan ya kwashe?
Wanda ya shiga.
Ina da aboki wanda abokina ne, mun yi kusan shekara nawa tare tun daga primary har secondary school. Haka ya zo ya je ya yi diploma a science, da distinction yake fita duk shekara har ya gama. Sannan a matakin secondary din ma haka yake fita da first class.
No.
A karatun science din fa. Da ya gama diploma sai ce shi medicine yake so ya yi. Aka ce to yanzu medicine ɗin nan fa, ka san shi ba wai kwakwalwansa ake tunani ba, a ɗawainiya, talaka ne.
Amma shi To, gaskiya karatu ne wanda
Ɗawainiya ake mai kallo, amma in dai ƙwaƙwalwa ce wanda yake fita da distinction Allah ya bashi wannan, ka gane?
Allah ya bashi.
To ka san me ya faru? JAMB ɗin nan da kai magana, wallahi sai da ya shekara 2 yana rubuta JAMB, a ta uku sannan ya samu ya ci, duk kwakwalwar nan da yake da shi.
Ka san akwai matakin cin JAMB, akwai wasu jami'un suna amfani da 180 ne, amma shi course din da yake da ya To kaga sai da ya kenan Sannan ya samu ya iya kaiwa wannan point ɗin nan.
Course ɗin da yake so dole sai ka kai kusan 250. To abin da ya gagara kenan. Wallahi sai ana uku. To shi ma ɗin wai da ya san science ɗin kenan.
To ka ji.
To ka gani, balantana da babu komai a wurin.
Wanda zai fara gini ta sama.
To yanzu mu ajiye wannan labarin a gefe, mu je zuwa ga mataki na gaba. Kaga sai ka ce tertiary institution zaka. Nan muna magana ne kamar yadda ka dora maudu'in naka cewa muhimmancin karatun lafiya da kuma aikin shi shi aikin na lafiya.
shi Lafiya.
To yanzu muna a ɓangaren karatun lafiya ko?
Karatun.
To matakan da za a je ma a cimma karatun na lafiya ne muke magana kai kafin mu je ga muhimmancin shi kan shi karatun na lafiya. To kaga matakan a taƙaice wannan shine matakin da zaka biyo. Idan ka biyo daga nan sai a je kuma wace makaranta za ka, nursing za ka je, midwifery, ko kuma digiri kake so ka je, ko medicine zaka duk dai daga nan dai shikenan.
School of Health Education.
Amma dai tushen shine wannan wanda muka yi dogon sharhi na kusan minti 8 ko 10 aka yi. So kaga daga nan to sai ka ji to menene muhimmancin karatun? Ka san wani zai ce to tunda yanzu ana so in bi wa'annan matakan kafin in yi karatun lafiya, to amma menene muhimmancin karatun lafiya? To kaga nan wajen za mu iya kiran abin muhimmancin karatun lafiya wani abu ne wanda za mu iya kasa shi kusan gida nawa za mu ce? Bari mu ɓara abin gida biyu.
A'a, to hakan yayi.
Saboda muhimmancin yana da fuskoki daban-daban. Za mu iya kallon shi muhimmancin karatun lafiya a mahanga ta 'ya'ya mata da kuma muhimmancin karatun lafiya idan muka hangi abin a ɓangaren maza, dole zai sha bamban.
To ai
Saboda muhimmancin karatun lafiya, ka san idan ban manta ba ko wani shiri da muka taɓa yi da kai wanda muka tattauna akan batun gwaji kafin aure. A ciki akwai wani bayani da kai na cewa duk wani abu mai muhimmanci to yana da wahala ba shi da wani rashin muhimmanci.
Gaskiya ne.
Abin da bature yake kira da advantage da disadvantage.
Advantage da Disadvantage.
To kaga a nan wajen duk yadda muhimmancin karatun lafiyan nan yake, idan za mu ɗauki abin a doro na yadda kai kanka, sai mu ɗan yi sharhi da kai, mu ɗan yi reference da kai ko, sai mu ce yadda ka ce kowane abu yana da muhimmanci da rashin muhimmanci, sai dai dole a samu wani yafi wani, ko rashin muhimmancin yafi ko muhimmancin yafi.
Yafi wani.
To kaga a nan wajen zaka iya samu akwai wani rashin muhimmancin, Da wasu za su iya kallo based on ra'ayi na mutane mabambanta.
San duk duniya, ko me kake yi, ko yanzu wannan abin, wannan me zan ce, wannan mic ɗin da muke amfani da shi, kaga baki ne. Wani zai iya ce ma shi fa a lambaran bai yadda baki ba ne.
To kaga wannan maganar da ka faɗa, to shi yasa za mu yi wannan magana. Saboda wani yana can a gefe, shi abin da yake kallo shine kwata-kwata ba aikin lafiyan ma ya kamata mu tattauna a kai ba, ba shi ne abu mai muhimmanci.
Yawwa, to duk
To amma dai yanzu tun da munan a cikin shiri muke na wato Lafiya Uwar Jiki. Wannan shiri ne da babu ruwan shi da wani abin da ya shafi wanda bai shafi lafiya ba.
Gaskiya ne.
To don haka muhimmancin karatun lafiya za mu kalle shi ta fuska biyu. Za mu ce idan muka kalli muhimmancin karatun lafiya a ɓangaren ɗa namiji, za mu ce namiji shine mafi samun duk wata irin dama da ake nema domin a karanci ilimi ko a sami ilimi na karatun lafiya.
Saboda me kace haka?
Sabida na gode da wannan tambayar, sabida tambayar ta zo min daidai da yadda nake so in yi magana.
To ai zan so in ji.
Dalilin da yasa na ce haka shine idan ka duba al'adarmu da kasantuwarmu Hausawa kuma Musulmai, mu Hausawa mun ginu akan wata al'ada na yawan saurin aurar da 'ya'yanmu mata.
Na'am.
Sannan bayan haka kuma muna da mabambantan mutane da mukan yi aure ko kuma muke auren 'yan uwanmu mata. Ba kowa ne yake da ra'ayin yaban matarsa bayan ya aure ta ci gaba da karatu ba. Idan kuma aka ce karatun lafiya ta fuskar mata za a kalle shi, za mu iya cewa suna fuskantar matsala na yawan shekarun da karatun lafiya ke ɗauka, depending on course ɗin da kake so ka yi. Saboda karatun lafiya ya kasa kashi-kashi, yana da branches, ma'ana sashe kala-kala. Za ka ji irin su botany, zoology, biochemistry.
Zoology, Mu ji ma je irin su makarantar lafiya, kaga akwai su physiotherapist, akwai su dentist, akwai su nursing, akwai su masu community health, akwai Duk suna da yawa.
To, medical. To, dentist, nursing. Ka gani ko? To kuma kowanne da kalar shekarunsa. To mu ɗauki kamar yanzu shi medical No, wannan Medicine.
Medical lab. Medicine.
Kaga ai medicine kusan zan iya cewa shine yafi ɗaukar shekaru ko?
Kusan shekara 6 ne.
Yawwa.
Duk da service ma za a ce shekara 7.
Dan dama ana ɗan yi ana ɗan ragewa ne ko, dan akwai lokacin da ni nake ma shekaru da dama 9 ne ya dawo 7.
Ka san shi karatun medicine ɗan baiwa ne, ba ƙaramin ɗan baiwa ba ne zai je ya gama a shekarun da ya kamata ya gama.
To ka gani ko? To wannan dalilin ya sa mata sai yana da wahala ka ga mata rututu a karatun medicine, sai dai ka gansu nursing, midwifery da sauransu, community health, saboda nan shekara 2 fa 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 sai aure.
Ai, gaskiya ne.
Shikenan wuce wajen. So kuma yana da kyau a ce matan su ma suna kaiwa wannan matakin. To amma wannan dalilan da na karanto maka ɗazu na kasancewar mu Hausawa, al'adu, Musulunci da sauransu, duk da Musulunci bai hana mace ta yi irin wannan karatun ba, ka gane, amma akwai masu tsauran ra'ayi wanda suke kuma da hujjojin da suka dogara, kuma ni ba zan ga laifinsu ba.
Aure da
Amma dai a bisa babe na doron magana, tunda akan teburin magana muke kuma wajen adalci da wayewa da mutane kai, abin da yake da muhimmanci shi za mu faɗa, mu ajiye wanda bai da muhimmanci. So saboda haka idan muka kalli muhimmancin karatun lafiya ta ɓangaren maza, za mu ce namiji kai kake da damar da za ka yi karatun lafiya fiye da yadda kowa zai yi. In na ce kowa, yana nufin mata. Saboda me? Kana da isassun shekaru in dai har Allah ya sa ka rayu, to kana da isassun shekarun da ko kana da aure za ka iya ci gaba da karatunka, kamar karatun medicine ɗin nan. To amma ita mace fa, da inda aka ce kin shekara 14, 15, 16, iyayenki sun fara saran su miki aure.
Ita shekarunta
Highest ke kai 23, highest 25 ko?
A'a, Yanzu ai su ma, Allah na tuba, kamar iyayen sun fara dan Yanzu 14 nan da ka ce, yanzu sun fara ganowa kai akwai matsala fa.
Sun dan fara sakin saukowa. Sai an kai
Sai an dan kai irin 17, 18, sannan sai a fara.
Da kago da ta haura 20, to irin wayayyen nan ne, an dan gwangwaje da boko.
Gaskiya ne. To amma
To amma fa duk inda ka gama ce wadda take karatun medicine, to sai ka tarar ta tashi 30, ko wadda ta yi graduating a ɓangaren nan. Amma akwai wata shawara wadda da yawa wasu duk sun gane kuma suna bi, wasu kuma Allah ne ya dora su akai. Idan kina so yakki ta yi karatun likitanci ba tare da kin fuskanci irin wannan matsalar ta shekaru su zo da yawa ba, ko aure ya zo abin ya dakata, A samu matsala. To sai ki yi ƙoƙarin sa 'yarki karatu tun tana da shekara 4 ko 5 a makarantar boko. Kaga duk inda yarinya ta shiga makaranta tana da shekara 4, shekara 6 ta gama primary school, kaga tana da shekara 10.
10.
Idan ta je secondary ta yi 6, kaga tana da 16. Idan ta je tertiary institution ta yi shekara 6n nan da ake yi na medicine, ko 7 misali, kaga idan ka hada da wannan 16n ta tashi 23. Ta yi graduating, ta zo gida ta yi duk abin da za ta yi da service da komai, ka yi mata aure tana da shekara 25.
Kuma kaga Wannan tsari da ka ba da shawara a kai tsari ne mai kyau, in dai gaskiya yarinya ta san kuma ta samu irin iyayenta masu masu hali ne kuma masu taimakawa ne, suna encouraging ɗinta, yawwa, ta san kuma abin da ya dace ta yi, gaskiya za ta iya gama duk abubuwan nan a cikin shekarun nan da ka lissafo.
Salin alin. hali kuma taimaka mata, suna encouraging ɗinta. To ka gani? To ka gani? To wannan shine abin da ya kamata a ce ana lissafi a kai. Ka san ita rayuwa Allah shi yake tsarawa. Kai iyakaci kawai duk yadda ya tsara ka bi. Amma me shi Ubangiji da ya halicci duniya sai ya ba mu zuciya, sannan ya ba mu ikon sarrafa yadda muke so da zuciya. Saboda menene? In na ga dama sai in ce na fasa program ɗin nan yanzu, bari in tashi in fita. Kaga zuciya ta ce ta samun haka. Amma dai Ubangiji shi ne ke sarrafa komai, amma dai sai ya baka ikon yin yadda ka so. To kaga wannan ne dalilin da yasa za mu ce Allah shi yake tsara komai, karatunka da komai, amma kai ya baka dama ka yi plan, ka ji cewa to ɗana a yadda nake so, idan Ubangijin ya yarje, a shekara 25 ya gama karatun medicine. Idan ya yarje yana nufin ya baka halin sashi, ya ba shi rayuwar da zai kai, kai ma ya baka ya baka kuɗaɗen, ya mai da hankali, an cimma abin da ake so, sannan kuma babu matsalar da ta zo.
Kuma shi ma ya mai da hankali.
Matsalar WAEC da NECO tana nan a ɓoye, matsalar JAMB tana nan a ɓoye, duk ana fuskantar irin wayannan matsalar.
Ko ni gaskiya da ina lissafin idan iya gama makaranta a cikin ina da shekara 21 da 2, saboda tun 2014 na gama wato karatuna na secondary school.
To ka gani.
Amma ban samu zuwa jami'a ba sai 2018.
To ka gani ko?
To kaga duk kuma wa'annan tsaikon su WAEC, su JAMB, duk wa'annan abubuwan gaskiya wa'annan matsaloli ne wa'anda bai kamata a ƙyale su ba, a kalle su ba.
Gani? Matsaloli ne sosai. Sosai, matsaloli ne da suke dakatar da karatun mutum. Tsarin yadda ka jero timetable na karatunka, sai ka ga jarabawa ta zo ta rushe shi.
Sai sun rushe shi.
Ba a ma cika samun matsala sosai, amma dai fi samu a irin JAMB, saboda shi ake son sai ka cimma wani cut off mark, ma'ana wani point da ake so idan ka cimma wannan adadin makin sai a ɗauke ka akan course da kake so ka karanta. To kai da ka san da haka, shi yaron bai sani ba. Kai za ka bi matakan da za ka ɗora shi akan wannan tsare-tsaren da abin da su Turawa ai suka fi mu kenan. Ai ba wai kafirci ba ne ko rashin ilimi ba ne ba wai a ce wai ba za ka zauna kai plan ba. Allah Subhanahu wata'ala a Musulunci ai akwai plan, akwai tsari.
Akwai tsari in ka In ka
Akwai tsari. Abin da kawai sunna ta nuna shine duk tsarin da ka tsara sai kuma ka ce Allah ya shiga cikin lamarin. Shine kawai ka sa a ranka Allah ya shiga cikin lamarin.
Gaskiya ne.
Ka gama tsara komai, sai kuma ka kawo Ubangiji ka sa a cikin lamarin, magana ta ƙare.
Saboda ba zai yiwu kai ta abubuwa saka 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 ba kawai kawai kai komai aka ce kawai kai ka san komai Allah ke yi fa, kamar yadda kai magana, amma kullum ka zamanto kai ma kana da tsarin da ka sa akan Akwai abubuwan
Sosai. Fa'iza azamta fatawakkal ala Allah. A duk lokacin da kai yunkurin yi, to sai kuma kai tawakkali, ka ce Allah ya yi jagora a cikin lamarin, ka dogara ga Allah, shine zai sa komai ya tafi yadda ya kamata, shikenan. Amma kan magana a ce babu tsari a Musulunci, a'a, ba zai yiwu ba, ba haka magana take ba gaskiya. To wasu sai suna ganin cewa ai kama tsaya kana plan wannan kamar ma ɓata lokaci ne, tunda kai ka san ba kai ne mai juya komai ba. To ai ka san da haka, amma dai me Allah Subhanahu wataala ya yadda ka yi, sai ka sa shi kuma cikin lamarin, sai ya taimake ka. So wannan shine matakin da muhimmancin karatun lafiya ta ɓangaren namiji, ta damar yin karatun na lafiya ya fi rinjaye a ɓangaren namiji.
Ya fi ga ɓangaren
Ta kuma mace, idan har mace ce, to ga 'yan procedures ɗin da aka bayar. Ni a shawara ta kenan, ban sani ba ko wasu masana sun ba da shawarwari sosai akan yadda ya kamata abin ya kasance.
Kasan ni a gaskiya ni na fi In ni In a ce uba ne, 'yarka tana da burin ta zama likitanci, yana da kyau gaskiya kai encourage ɗinta a kai, saboda yanzu harkar lafiya ce. Yanzu a ce mai haihuwa ba za ka ji daɗi, duk da ai lalura ce ta kama din ka je asibiti baka samu a ce mace bace za ta yi.
To kaga wannan, idan muka je ɓangaren muhimmancin aikin lafiya, duk za mu ci karo da irin wannan abubuwan da suke ciki. Amma dai bari mu karkare ma wannan din muhimmancin karatun lafiya din, tunda shi karatun lafiyan a ɓangaren namiji da ɓangaren mata shine muka ɗan yi baya sharhi ko. To yanzu gundarin muhimmancin karatun ga ita ya mace da ya namiji dukansu, kaga muhimmancin shine zai baka dama ka zama ƙwararren likita, zai baki dama ki zama likita, zai baki dama ki zama wadda kike da aikin yi, zai baka dama ka zama wanda kake da aikin yi, zai baki dama ki taimaki 'yan uwanki mata, sannan zai baka dama ka taimaki 'yan uwanka kai ma maza da mata.
Maza ma ba ko mata.
To kaga duk wannan yana ɗan da alaƙa da shi muhimmancin aikin lafiya. So yanzu kaga an mun yi dogon sharhi game da shi karatun lafiya ɗin misali ko. To sai shawara ta ƙarshe, wanda daga shi sai mu je zuwa ga matakin muhimmancin aikin lafiya ɗin. Shawara ta ƙarshe shine, kai a matsayinka na ɗalibi, yanzu mun rabu da iyaye, kai da ka girma ka gama sakandaren, yanzu ka san me zaka karanta. To shawarar me za mu baka? Shawarar da za mu baka shine sai ka tsaya ka kalli karatun, har yana da ɓangarora daban-daban. Ka kalli ɓangaren da zaka iya, saboda karatun lafiya wani karatu ne wanda yadda ka san hadda Ƙur'ani haka ake yin shi, ba kaman sauran irinmu ne ba. Mu yanzu kaga mass comm ba karatu ne da zaka ce ka haddace abu ba ya zauna dindindin a kanka ba.
Kawai fahimtar
Eh, ko ka yi understanding ka tafi ba. A shi karatun lafiya yana buƙatar understanding kuma yana da buƙatar cramming. Ka sani, Ka yi aiki da shi, ka kuma haddace, kuma ya zauna a kanka har yau takunu.
ya haɗa. Ka san wani
Hakka koma ga Allah. Saboda ka dinga, in mai karatun lafiya ya dinga research kenan har ya koma ga Allah. Yanzu ni nan a karatuna da na yi na ɓangaren jarida, tun inda na baro news, ma'anan news, to can inda na ganta na fahimci menene, shikenan na ƙyale, ba dole sai na riƙe definition din ba. Na dai riga na gane me news.
Kaga a karatun lafiya
ai magana amma yanzu a karatun lafiya ai baka isa ka je ka yi practical ɗin tiyata ba, ka ce to yanzu tun da an yi exam na yi passing, na zubar da wannan karatun.
isa ka yi wannan ba. Ka san ba a assumption, in ji bature, a karatun lafiya.
Tun da na yi To ka gani ko.
Abu ne wanda dole sai ka san shi. Ba zai yiwu a ce wai an kawo ma mutum kai tiyatar shi ba, baka san inda za ka yi ba.
To ka gani.
Kamar aka ce ka ce karatu ne wanda a makarantar ma, a masu karantar medicine haka, akwai OBJ da ake cewa kacici kacici, in ji Bahaushe kenan, tsarin jarabawa kacici kacici. To idan fa aka baku option, aka ce A kaza, B kaza, C kaza, idan baka cinka daidai ba, sai dai baka san idan baka san answer ba, sai dai ka bar shi a haka. A ka'idar karatun medicine kenan fa.
Ka ji ko? Ba maganan ka yayi kirdado.
Sai dai ka bar shi ba Idan ka kintato ka sa ba daidai ba, in shi lecturer ya zo marking, to zai biyo ka bashin maki ne fa.
Kai, to ka ji ko? Ka ji ko? Ba maganan ka ce ka yi kuskure.
Babu.
In dai baka sani ba, bashi a baka sani ba.
Baka sani ba, sai ba.
Ka san akwai abin da muke cewa zaɓi ka dage. Eh, zaɓa sai kai kawai da kaga eh wannan A B C, kawai ka yi tunani, kai bari in dage wannan, kawai sai ka zara can ba wannan.
Da rabo in ka ci ka ci, to shi fa
Eh yawwa, baka da assurance, kawai dai ka zaɓa ne kawai ka dage. Amma shi can ba a haka.
Ba a san wannan ba.
To ka gani ko? To kaga wannan karatu ne da yana buƙatar ƙwaƙƙwarin shiri. To kaga a matsayinka na ɗalibi mai son zama likita, a wane ɓangare kake so? Ya zama dole sai ka yi tunani, wane ɓangare nake so in zama likita? Ɓangaren ina?
Kuma akwai na lafiya.
Ɓangaren haƙori ne? Ɓangaren ido ne?
Na dabbobi ne?
Ɓangaren ƙwaƙwalwa?
Veterinary?
Ɓangaren ina ne? Ko ina ne sai ka tsaya. In ka gano idan ga kake so, da ka gano wajen da kake so, sai ka je sai ka bincika ka gani yaya tsarin karatun yake, wanne ya fi sauƙi, wanne za ka iya. Eh, to ai kanka je ka shiga gurin da ba za ka iya fita ba.
Kaka ce wanda ya fi sauƙi, ka ce wanne kai kwakwalwarka za ta iya ɗauka, kuma wanne kai kake da ra'ayi.
Ma'ana babu mai sauƙi a ciki.
A gaskiya fa babu mai sauƙi. Kawai dai wanne kai ka fi fahimta, wanne kuma kai ka fi son. Ka san akwai ra'ayi ga abu.
Wanne ka fi ra'ayi? To ko kana da ra'ayin abu fa, idan ba ka da fahimta a kan shi, gaskiya akwai ka haƙura ka tafi wanda ka fi fahimta a kan shi.
Ka haƙura ka bar shi. Shikenan. Kaga ba stress kenan.
Sai ka zauna lafiya. Yawwa.
Amma ga mutum, malam, ya je yana karatun medicine shekara 10 bai gama ba, sai ya je ya dawo baya, sai ya je ya dawo baya, ai ta tafiya ana dawowa. Kaga wannan ai takura kai.
Gaskiya
Ka je ka karanci digiri na sun mana, ko ka karanci botany, zoology, ko pharmacy, duk da pharmacy shi ma ana karatu sosai.
ko namu shi ma Health education.
To ga su nan, ba sai an wahalar da kai ba.
Duk Yawwa Gaskiya ne.
Amma in ka san zaka iya, sai ka tafi ka nemi taimakon Ubangiji, amma kuma ka dage akan dage wadda ka san kana yi.
Ka san Ka san ma
ƙara dagewa. Da karatun medicine ba karatu ne mai wasa mai yadda ake kallon shi ba. Karatu ne da yake buƙatar jajircewa da haƙuri da juriya, sannan kuma akwai sacrifice, akwai kuma fitar da kuɗi.
Gaskiya don ko littattafansu kaɗai za ka ga gaskiya littattafai ne waɗanda ba ƙaramin kuɗi gare su ba.
Duka wayannan abubuwan sun ƙunshi.
Sai kana gaskiya sai kana da dai wanda zai tsaya ma sosai, wanda zai encouraging ɗinka kuma financially da kuɗi da sauransu, sannan za ka iya yin karatun nan gaskiya.
To kaga wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da zan iya cewa a ɓangaren da ya shafi a muhimmancin karatun lafiya. To sai idan muka je gaba a ɓangaren da ya shafi muhimmancin shi aikin lafiya ɗin. Shi nan wajen muhimmancin aikin lafiya, duk wani mai kallon mu a daidai wannan lokacin ba sai ka ma gaya mai cewa ga muhimmancin aikin lafiya ba, tunda ya sani. Yana da wahala a ce yanzu a cikin masu kallon mu akwai wanda bai taɓa rashin lafiya ba. A to yanzu a wannan zamanin ai ko sauro bai cije ka ba, wallahi ko sauro bai cije ka ba, malaria ta iya kama ka saboda tsabar talauci. Wallahi tallahi wannan ƙasar ta ma ai sai dai addu'a.
Kai, ko 'yan jaridan nan fa.
Wallahi. A to ai malam, ina gaya maka babu wanda ya kai ɗan jarida sanin halin da ƙasa take ciki.
Eh, gaskiya ne.
Wallahi, saboda shi ɗan siyasa da kake ganin shi ba lalle ne ya san me ƙasa take ciki ba, saboda me? Yana samun jin daɗi. Shi kuma talaka ba lalle ne ya san me ƙasa take ciki 100% ba ta ɓangaren rashi ba, au ta ɓangaren samu ba, sai dai rashi kullum, saboda an riga an ɗora shi akan shi rashi ne kawai aikinsa, shi zai dinga gani kawai kullum rashi. Shi kuma mai siyasa samu, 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 ko ɗan kasuwa. Amma shi ɗan jarida, ɗan siyasa zai kama ƙorafi, ɗan talaka zai kama ƙorafi, ɗan kasuwa zai kama ƙorafi, ta kowane ɓangare gaba ɗaya 360 digiri, kowane angle za a kawo maka ƙorafi.
Kana jin abubuwan
To kai ka ƙunshi komai, ka san komai ta kowane ɓangare, ka san komai. Shi yasa in ya ka zo fashin baki, ba alfahari muke mu yan jarida ba, mu ne ya cancanta mu zo. Kai wai anya ba yan jarida ma ya kamata ma a fara bawa wai damar su mulki kasan nan ba? Wallahi tallahi.
Kuma Ai da to kuma in an ba 'yan jarida, to ta ya za a yi a samu a kai gaci? Yanzu aka ce 'yan jarida ne suke abin nan, ai gwara a bar wa'inda kai karatun jaridan nan da kai a baka dai a dai ɗebo ce news ɗin dai da sauransu
Ba ka ganin ɗan jarida shugaban ƙasa, sanata shugaban ƙasa, 'yan majalisu duk 'yan jarida.
To ai su
Duk gwamnoni 'yan jarida, reps reps 'yan jarida, House of Assembly duka 'yan jarida.
sun aje To ai yanzu kamar yadda yanzu kamar yadda kace 'yan jarida, yanzu kaga kamar bari in ba da ɗan misali kaɗan, kamar kaga Bukola Saraki, tsohon Senate president kenan.
Shikenan, magana ta ƙare.
Ka taɓa sanin medicine ya karanta kuwa?
To ban sani ba.
To medicine ya karanta, amma ya aje profession ɗin shi ya shigo cikin siyasa. A fa a Najeriya muna ganin abubuwa da yawa da yawa wanda idan ka kalle su ta wani ɓangaren, za ka ga kamar abin ba zai yiwu ba a wasu ƙasashen da dama.
Abin da dama ya kamata da ba Gaskiya sosai da dama. To alayi halin dai yanzu maganan da muke yi na muhimmancin shi aikin lafiya. To kaga wannan muhimmancin na aikin lafiya, kamar yadda na faɗa, duk wani mai kallon mu ya san muhimmancin aikin lafiya. To amma bari mu faɗa, tunda nan an ɗora mu ne don mu faɗa, ba dan mun san cewa wane da wane sun sani ba ko wane da wane ba su sani ba.
Tunatarwa.
Da wanda ya sani da wanda bai sani ba, bari mu tunatar cewa aikin lafiya yana ɗaya daga cikin aikin da ke taimakawa ɗan adam ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin rayuwar da ya tsinci kansa a ciki. Menene nutsuwa da kwanciyar hankali? Shine duk lokacin da ka ji wani abu na damuwa da baka da iko a kansa, baka san yadda za ka yi ba, baka da yadda za ka yi ka gano me yake damun ka, wa aka dora wa wannan ilimin na sanin me yake damun ka? Shine likita. Kaga muhimmancin lafiya na farko kenan. Likita ne zai gano maka wannan. Ka san shi a rayuwa abubuwa guda huɗu dan adam a makance yake gunsu. Na farko likita, Likita yanzu in ya zo ya taɓa kai, ɗan lallagure kai, ɗan tsatsokare ka, ya yi aune aunen sai ya rubutu, sai ya ce kawai ai malaria ke damun ka, ka yadda. Haka ne ko ba haka bane? Kawai kai ka yadda, ba maganar cewa ƙarya yake yi. To kaga a makance kake bin shi. Sannan malami da ka zo da 'yar fatawarka ya ce ai kaza kaza kaza, hadisi kaza kaza kaza, in dai baka da ilimi a wajen, da ya faɗa ka yadda, sai dai ka ce Allahu akbar, Allah ƙara malam lafiya. Kaga biyu kenan. Bakanike da ka zo da motar ka ya jagwalgwale ta, ya jagwalgwale ta, ya ce ai piston da ringin take so, ka yadda. Shi kenan kawai zaro kuɗi za ka yi ka bashi.
Ba ka ganin a ce saboda mutum rashin sanin bai sani ba dole zai yadda a haka, ko kuwa kai kana nufin?
To ai shi ne ai abin da dama ake so a ce. Shi yasa aka ce a rayuwar nan wayannan abubuwan huɗu a makance ake bin su.
Gaskiya a makance ne.
A makance, ba wani maganan bincike, kawai kai baka sani ba, baka sani. To in ma baka yaddan ba, ai dai dole mai irin wannan din shi zaka kai wa ka ce to ya maka bincike, wancan ƙarya yake. Tunda an sha auna result a wannan asibitin, sai a ce ba yarda da shi ba, a je wata asibitin. Duk dai ba asibitin ba ne, asibiti sunanta. Wajen wa aka je kuma likitan dai ne. To bayan likitan ba wanda zai gaya maka wannan. To haka rayuwa take. To wannan kaɗan daga cikin muhimmancin karatun lafiya kenan, shine zaka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Dan idan da babu likitoci a rayuwarmu, to ya za a yi kenan?
Kuma gaskiya
mutum abu na damun shi, bai san me yake damun shi ba, bai san kuma me zai sha ya samu sauƙi ba, bai san me zai yi ba, kuma bai san me zai daina ba. Kana ji fa, haka kurum wani zai zo ya ce ka daina cin nama gaba ɗaya, kuma ka yadda.
Kuma dole ka Kuma ka san abin da zai baka mamaki, duk ranar da ka ci naman Sai a samu matsalar.
Kuma dole ka daina. sai a samu matsala. To kaga ilimin kenan, muhimmancin kenan. In kuma ka daina din, kuma abin da ake so a samu na lafiya, sai Allah cikin ikonsa sai kaga an samu. To kun ga muhimmancin aikin lafiya, lafiyan kenan. Sannan ɗaya daga cikin muhimmancin aikin lafiya shine zaka taimaka wa al'ummarka, yankinka, gidanku. Menene al'ummarka? Shine inda kake, ƙasarka kenan ko? Irrespective of wani addini ne mutum ya zo, Kirista ne ko musulmi, a bisa dai doro na yadda aka gina Najeriya da akan a doron haɗin kai, to haka ake so. Ba maganin ka ce ni musulmi kawai zan taimakawa ko Kirista kawai zan taimakawa. A kowa naka ne, ƙasa ɗaya ce Yawwa, to muhimmancin aikin lafiya shine zaka taimaki al'ummarka, yankinka da kuma gidanku.
kawai.
To kai kana likita, babban likita, wa zai je wani waje kuma neman magani a gidanku? Kana likita, babban likita, kuma magana kuma a ce yankinka suna fita wani waje, sai dai in baka da ilimi akan ɓangaren da yake damun su. To haka ƙasar kama. Da wannan nake ba ma mutanen mu shawara, masu ilimi su daina fita ƙasashen waje suna ba da basirar da suke da ita ga waɗanda ba su ma san da su ba, su zauna a ƙasa. Duk da dai suna da dalilin su na yin haka, amma dai a yi haƙuri. Kasan ƙasanmu ba a biya, ba a biya yadda ya kamata. Za ka share shekara da shekaru kana
Na taɓa yin wani program nan da, kamar yadda ka faɗa, ba a biya. Na taɓa yin program nan da wani ma'aikacin lafiya, shi ma yake ce min yanzu a waje idan shi kan shi yake ce min dama yake jira ya samu, saboda aikin idan ka duba ka auna da abin da ake biyan ka a ƙasarka da abin da kake za ka je wata can ƙasar, duk da haraji da wasu abubuwa da kake biya, ya fi maka a can ɗin aikin da ka yi a ƙasarka Najeriya, kuma wanda ilimin kusan a Najeriya ka same shi. To kaga gaskiya wannan kusan koma baya ne kuma.
Shi ake cewa brain drain.
Me kenan?
Ka karanci abu a ƙasar ka kuma ka koma ka bada wani
Kana bayarwa a wani. To amma yanzu ni gaskiya in a shawara ta kira ga gwamnatin Najeriya, ya kamata ta duba lamarin likitoci. Gaskiyan magana, likitoci suna ƙoƙari iyayensu domin su ga sun ba da taimako. Su aikinsu dama gaskiya mun sani A taimako ne, kuma Allah ne kaɗai zai iya
Taimako ne. Ai likita ba wanda zai iya biyan shi hakkin shi, sai dai kawai ya yi taimako. Ko nawa za ka ba likita baka biya shi ba. Yanzu mutumin da kake bakin gangara, kila ma mutuwa za ka yi, mutuwa ta kawo ma hari, ta kawo ma attack, kana ganin kamar mala'ikun mutuwa ne suke a
gaban ma yan wasa kana ta jin
Kana ga gaba ɗaya ka rikice, gani kake kamar barzahu zaka. Cikin ikon Allah sai likitan nan ya zo ya yi abubuwan da zai yi wanda Ubangiji ya ba su wannan damar, sai kuma Allah ya sa ka rayu. Yanzu a wannan lokacin da kake ganin mutuwa, ka san kowa yana tsoron mutuwa.
Kowa yana tsoron mutuwa.
Kowa kuma fa ka san fa mutuwan nan fa sai an yi ta za a shiga
Ba wanda zai ce maka baya tsoron mutuwa. To duk wanda ya ga alamunta zai ji wallahi ko nawa ya mallaka zai iya karar da su gaba ɗaya in dai zai dawo daidai. To yanzu likitan da ya zo ya yi maka wannan, kana jin kai da kanka ka ji cewa ko nawa ka mallaka za ka iya bashi. Ashe kenan abin da ake biyan shi ba shi ne abin da ya cancance shi ba.
Shi ne a gaskiya Ne.
Ko nawa aka biya shi an yi ba a biya shi ba.
Ba a biya shi
Ko nawa aka biya shi.
Ladan shi dai kawai Allah ne kawai zai iya biyan su.
To wannan shi Likita, ku makaranta ɗaliban likitanci, ku ƙara sanin cewa karatun likitanci saraka ne. Wallahi Allah ne kawai zai biya ka.
Sai wanda Allah ya zaɓa gaskiya.
Saraka ne. Allah Ubangiji shine zai biya ka. To kaga ɓangaren karatun muhimmancin shi aikin lafiya ɗin nan da muke ta tattaunawa. Idan muka koma ɓangaren mata, nan ma muhimmancin ya fi. Musamman a ɓangaren addinin Musulunci da kuma mu kasancewar mu Hausawa masu al'ada da kunya. Ban ce wa sauran an ƙabilu ba su da kunya ba. Ni dai tunda Bahaushe ne, ni na san muna da kunya.
Kai dai ka san taka. Ka san matsalar gidanka.
Yawwa, to ita nake faɗa.
ka
To ko ba musulmi ba, Bahaushe an san shi da kunya. Balle ma majoritin Hausa duk musulmai ne. To wannan dalilin ya sa mata, ni nake ganin cewa, ba ma nake gani ba, da yawa ko ma haka ma ne ma, mata yana da kyau a ce sun shiga harkar likitanci, ta inda mace za ta dinga taimakawa 'yar uwarta mace a ɓangaren abubuwa kamar haka. Na farko, labour, haihuwa ko ɓangaren haihuwa bai kamata a ce namiji ya zo ya dinga abubuwa a kan mace ba.
Namiji shine zai zo ya dinga abubuwa gaskiya.
Ya ga tsaraicinta, ya yi abubuwa duk dai ga sunan dai ba da daɗin faɗa. Sannan a ɓangaren abin da ya shafi scanning, bincike binciken nan ko shine scanning ko ku ne likitoci ku dinga gyara mana in na kuskure.
Ai, ka yi daidai.
Scanning, kaga wannan bincike binciken mata ya kamata a ce suna yi ma 'yan uwansu mata.
Mata.
Kaga kaɗan daga cikin muhimmancin karatun ya mace a ɓangaren lafiya kenan. Sai na uku, abin da ya shafi a kamar irin tiyata. Yanzu tiyata akwai private parts wayanda bai kamata a ce maza su za su dinga yi wa 'ya'ya mata ba. Amma me in akwai mace wadda ta ƙware a wannan ɓangaren, kaga nan ma yana da muhimmanci. Akwai abubuwa da dama. Kai, in fact fa ita mace ma yadda Ubangiji ya nuna shine ita mace keɓewa ma da wanda ba muharraminta ba ma bai dace ba.
Haramun ne gaskiya.
To ka gani, to in dai ba lalura irin wannan ba wadda misali an lasa wanda zai yi sai namijin ba, tunda ka san shi addini inda yake da sauƙi kenan, rahama kenan. In aka ce in dai da lalura ce, to shi kenan an yarje abin da yake haramun. Idan lalura ta gitto sai ka ga ya dawo halal. Kaɗan daga cikin rahmar Musulunci kenan.
Gaskiya ne.
To ka gama ɗaya daga cikin muhimmancin shine mata su gane cewa wannan karatun yana da muhimmancin da ya kamata su bashi muhimmanci sosai, ko ba dan a biya su ba, ba dan su samu aikin yi ba, dan su taimaki yan uwansu mata.
To gaskiya ne, ko kuma gashi lokaci yana ta karatu mu, zan so a ce a cikin ko minti 1 ko 2 kaɗan ƙara dai ba su kaɗan ƙara ba masu kallon mu Akan
Wai har mun cinye lokacin? Ai ka ji, ai ni wato sai muna magana sai in ga kamar ma lokacin bai abin nan ba.
A cikin nan minti 1 ko 2 zan so kaɗan ba masu kallon mu shawarwari akan su ƙara encouraging ɗinsu domin su kaya karatun nan.
To ni shawarar kawai da zan bayar guda uku ce. Na farko, iyaye. Ɓangaren karatu mun yi dogon sharhi, su ƙara waiwaye su ji me muka yi akan wannan sharhin ne yadda za su ɗora yaran su akan ɓangaren lafiya. Sannan na biyu, su yi haƙuri, idan ɗansu ya cancanta ya karatun kaza, su ba shi dama ya wannan karatun da yake so. Sannan na uku, 'ya'ya mata da suke da su, su yi ƙoƙari su ga cewa waɗannan 'ya'ya mata ɗin sun sa su a ɓangaren karatun lafiya, domin babu ɓangaren da ya cancanta 'ya mace ta yi karatu irin ɓangaren lafiya da ɓangaren karantarwa. Maganan aikin banki, maganan tsalle-tsalle, PHE ko physical health education da sauransu dai, wayannan kwasa-kwasan duk ba ɓangaren mata ba ne ba.
To, Malam Ali.
Sai ƙarshe, shawara ta ƙarshe a gurguje ga ilahirin gaba ɗaya ga ma'aikatan lafiya shine su ji tsoron Allah, su daina wulaƙanta mutane, su daina wulaƙanta patient, su daina wulaƙanta marasa lafiya.
Gode sosai.
Wannan shine shawara ta.
To masu kallon mu, duka duka dai nan za mu ja labulen shirin namu, da fatan za mu ilmanta kuma za mu amfana da dukkanin shawarwarin da bakon namu ya bamu. A madadina ni Bello Yunusa da na jagoranci shirin, da kuma gaba ɗaya ma'aikatan Kaftan TV da kuma wanda suka sada ni da ku, Mr. Amino, muke cewa ku kasance lafiya. Mun gode.